Sashen Hausa da Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkanmu da rana, Baba Yakubu Makeri ne tare da Hauwa Sharif da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na la'asariyar yau Litinin, 9 ga watan Oktoba shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafiye da su, ga Hauwa da kanun labarai.
A yau Litinin jiragen yaƙin Isra'ila sun dirama yankin zirin Gaza da hare-hare ta sama, yayin da sojin ƙasar suka ce sun tattaro sojojin kata kwana a shirye-shiryen fafata a mai da martani ga harin bazata da Hamas ta kai wa Isra'ila. A yau Litinin ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a bayanan sirri da take fitarwa a kullum kan mamayar Rasha a Ukraine cewa mamayar da ta yi wa Ukraine ɗin ta sa Rasha zama saniyar ware. A yanzu jiragen sama sun yi nasarar sauka domin ceto mutane a yankin arewa maso gabashin India bayan da wani dam mai shekaru 6 ya tsage a yayin wani mamakon ruwan sama a makon jiya.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa har yanzu gwamnatin sojan Nijar ta rufe bakinta akan halin da ake ciki a rikicin Isra'ila da Falasɗinu da ya raba kawunan al'umman duniya.
Ba yadda za a yi wannan rigiman ta ƙare, domin su 'yan kamuri zauna duniya na kallo aka haɗo su daga ƙasashen Turai, ƙasashe daban-daban, an ka zo an ka jibge su a Palestine. A hankali a hankali mai kuturi ya koma doki.
Haka zalika za ku ji cewa musayar bindiga tsakanin 'yan bindiga da masu sa kai a Sokoto ta yi sanadin mutuwar 'yan sa kai huɗu da wasu 'yan bindiga da dama.
A gefen gwamnati muna nan muna iyakacin ƙoƙarin kuma da yadda Ubangiji tare da haɗin gwiwa na jami'an tsaro, insha Allah ba daɗewa ba za mu kai ƙarshen wannan ta'addanci.
Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Baban Gidan Jibril zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama a shakashin farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Litinin jiragen yaƙin Isra'ila sun dirama yankin zirin Gaza da hare-hare ta sama, yayin da sojan ƙasar suka ce sun tattaro wato ayarin sojojin kata kwana a shirye-shiryen fafatawa a mai da martani ga harin bazata da Hamas ta kai wa Isra'ila. Mai magana da yawun sojan Isra'ila, Rear Admiral Daniel Hagari, ya shaida wa manema labarai cewa Isra'ila ta sake karɓa ikon yankuna da ke kusa da Gaza da Hamas ta yi wa daren mikiya a ranar Asabar. Hagari ya ƙara da cewa akwai wasu wurare da aka gabza faɗa a cikinsu da sanyin safiyar yau Litinin, sannan yanzu da Isra'ila ta ke da iko a wuraren ta fara farautar mayaƙan Hamas. An dai ce kimanin mutane 700 ne suka rasu a Isra'ila da wasu 500 a Gaza ya zuwa tsakiyar ranar yau Litinin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane fiye da 123,000 aka tarwatsa a cikin Gaza. A yau Litinin ma'aikatan tsaron Birtaniya ta faɗa a bayanan sirri da take fitarwa a kullum kan mamayar Rasha a Ukraine cewa mamayar da ta yi wa Ukraine ɗin ta sa Rasha zama saniyar ware, lamarin da ya tilasta mata sauya akalar tsare-tsaren hulɗarta da ƙasashen ƙetare, inda ta ƙulla ƙawance da abokan hulɗa da a da baya bata mai da hankali a kansu sosai ba a hulɗar jakadanci, tattalin arziki da na tallafin soji. A cikin rahoton da aka fitar a shafin X da aka fi sani da Twitter a da, ma'aikatar ta ce dangantakar Rasha na diplomasiya da tattalin arziki da ta ƙara ƙarfi, wato ya ƙara ƙarfi tsakaninta da Iran tun bayan mamayar da ta yi wa Ukraine. Iran ta riƙa samar da makamai ga Rasha wanda Rashan ke amfani da su a hare-haren da take kai wa Ukraine, inda a yanzu aka samar da lasisin kera su a Rashan. A jiya Lahadi an fitar da sabon gargaɗi cewa akwai yiwuwar Kremlin ta ci gaba da ƙoƙarin ganin Ukraine ta daina samun tallafi daga ƙasashen yamma ba tare da wato ta kuma tabbatarwa 'yan ƙasar ta Rasha cewa alƙibla ba za ta canza ba, kamar yadda cibiyar nazarin yaƙe-yaƙe ta sanar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce mutanen da ke fama da matsalar ƙwaƙwalwa a duniya na fuskantar nuna wariya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta faɗa cikin wata sanarwa cewa bai kamata matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa ta zama dalili da zai sa a hana masu lalurar haƙƙin su na bil'adama ba ko a ware su wajen ɗaukar wani mataki da ya shafi lafiyar su. Hukumar ta ce mutum guda cikin takwas a duniya na fama da matsalar da ta shafi ƙwaƙwalwa, inda ta ka iya shafar lafiyar jikinsu da gaba ɗayan rayuwarsu da yadda suke jituwa da sauran al'umma da ma hanyar neman abinci.
An jima kaɗan Hawa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan.
Duk da cewa har yanzu hukumomin jamhuriyar Nijar na soja ba su ce ufan ba game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, musamman a yankin Zirin Gaza. 'Yan ƙasar da yana ci gaba da yin furuci game da barkewar tashin hankalin tsakanin ɓangarorin biyu. Ga dai Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani.
Har zuwa lokacin hada wannan rahoton, hukumomin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ba su hiddo wata sanarwa ba game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya tsakanin Isra'ila da ta kai samun gawarwaki sama da 700 da mutane sama da 100 da 'yan ƙungiyar Hamas suka yi garkuwa da su, yayin da sama da mutane 413 suka rasa rayukansu a yankin Palestine a lokacin hada wannan rahoton, a wani sabon gumurzu da ya barke tsakanin Isra'ila da Palestino tun dai shekara 1967 ne, a yaƙin kwanaki 6 daga 5 ga watan Yuni zuwa 10 ga wannan watan ne tsakanin Isra'ila a ɗaya hannu da Misira ko Egypt da Jordan da Syria. Isra'ila ta mamaye yankunan gabashin Kudus ko Jerusalem ta gabas da Cisjordani da Tuddan Golan da yankin Gaza da Sinai na ƙasar Egypt ko Misira. Kuma tun wannan lokaci ne aka shiga zaman ɗarɗar tsakanin Isra'ila da Palestino. Malam Ismaila Garba, masanin tarihin Gabas ta Tsakiya ne a jamhuriyar Nijar, na cewa tabbatar da Palestino a matsayin ƙasa ne kawai zai kawo ƙarshen wannan matsalar.
Akwai alamu da yawa da ke nuna akwai hannun Iran da Hezbollah a wannan ta'annuti din da aka yi ma ita Isra'ila, wanda aka mata wannan mamaya wanda ya firgitar da su. Lalle ba wai iya ƙarhin su Hamas ba ne da Kata'ibu ɗin Saraya al-Quds da abin da ya kama da wannan. Akwai wani agaji daga gefe wanda ke tafiyar da wannan abun. Hususan ma ana ganin akwai hari na musamman da ƙasan Iran ta kai ma kwamfutoci da na'urorin Isra'ila kamin kaddamar da harin da awa. Wannan ya taimaka suka kasa yin komai a game da waɗannan hare-hare da suka faru, waɗanda suka zama abin al'ajabi a yau, wanda babu mai tsammanin haka ya faru ko wata rana za ta zo mai kama da haka.
Ana ganin har yanzu wannan yaƙin ba zai kare ba in dai ba an ayyana Falastinu a matsayin ƙasa mai cikakkiyar 'yancinta ba.
Da gaske ne, ba yadda za a yi wannan rigiman ta ƙare, domin su ɗan kamuri zauna duniya na kallo aka haɗo su daga ƙasashen Turai, ƙasashe daban-daban, an ka zo an ka jibge su a Palestine. A hankali a hankali mai kuturi ya koma doki.
A nasa ɓangaren, Maitre Abdulmuni, mai nazarin lamuran ƙasa da ƙasa, yana cewa raba Isra'ila da Falastinu a matsayin ƙasashe guda biyu shine mafita da samun zaman lafiya a wannan yankin.
Shi ka san duk wani tashin hankali in ka ji shi cikin duniya, to son rai a ciki ne, kuma son rai yana tasowa na daga Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya sarai ta san inci, ta san wane ne, komai ta sani, amma dukkan su ba su yarda su kaɗa kansu ci wajen ba Falasɗinawa incin su. Su kuma in ba a ba su incin su ba, kuma an san suna da hakkin a ba su incin su, kuma an san ƙasar su, amma saboda su Turawan nan sun ɗare musu gindi, Majalisar Ɗinkin Duniya ta su ta to rashin adalcin ta babu inda bai iya kan wannan yanki cikin tashin hankali.
To yanzu wannan yaƙin gashi mace-mace har so daga sun yi yawa, waɗansu na ganin ma ita ƙasar Isra'ila da wuya bayan an yi mata wannan ɓarna ta zura idanu ko kuma ta tsaya akan haka.
Su sun shirya, su 'yan Hamas. In ka dibi mutanen da sun ka halaka da mutanen da babu, Isra'ila zaman duniya ba a taɓa jin inda ta yi wa asara. Saboda haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa bakinta a hissan musu ƙasarsu, Isra'ila ta zamna da ƙasarta, wadda aka zama zama lahiya tsakanin ƙasa da ƙasa a yi shi. In ku ba su raba su haka nan za su bari su su bautar da su ƙarƙashin Isra'ila, to kan wanda ya ce tashin hankali an to wurin kashi shi.
Tun da ranar Lahadi kwamitin dindindin na sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya soma zaman gaugawa domin neman mafita game da wannan sabon yaƙi tsakanin Falastinawa da Isra'ila. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haruna Mamman Bako da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Hauwa da ci gaban labaran duniya.
A yanzu jiragen sama sun yi nasarar ɗauka wasu sauka domin ceto mutane a yankin arewa maso gabashin Indiya bayan da wani dam mai shekaru 6 ya tsage a yayin wani mamakon ruwan sama a makon jiya.
Ruwan saman mai ƙarfin gaske ya mamaye wani wuri mai tsaunin ƙanƙara, ya kuma tafi da gadoji da gidaje, lamarin da ya sa dubban mutane tserewa daga gidajensu. 'Yan sanda sun ce masu aikin ceto sun gano gawawwaki 52 zuwa yanzu, ana kuma kan ci gaba da nema, inda har yanzu akwai mutane 100 da ba a san inda suke ba. A lokacin da aka tsara tare da gina madatsar ruwan mai suna Teesta, an yi ta fama da kai komo. Ya zuwa yanzu ba a samu musabbabin ambaliyar ruwan ba, to sai dai ruwan saman kamar da bakin kwarya ya janyo wata korama mai ƙanƙara ta yi ambaliya, yayin da wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.2 ta afkawa Nepal mai maƙwabtaka kafin dam ɗin ya ɓalle. A yayin ci gaba da buga ƙwallon kafan ƙwararru na kurame na shekara ta 2023, Faransa ta girgije a shirin da take na kara da Amurka. Mai tsaron gidan Faransa Matthias Lore mai shekaru 24 ya riƙa kundin bala a ƙasa cikin ciyawa yana kama ƙwallon da abokin taka ledarsa ya jefa masa. Yan wasan ɓangarorin biyu sun riƙa yi wa juna magana ta nuna alamu kamar yadda kurame ke yi a tsakaninsu. A yayin wasan ƙungiyoyin biyu na Amurka da Faransa sun riƙa yin abin da kowane ɗan kallo yake son gani a yayin da ake taka leda, wato yin wasa da kuzari da haniniya da bin ƙwallo sako da dako a kafa a filin wasa domin neman hanyar jefa ƙwallo a raga.
A gaida Hauwa da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. 'Yan bindiga da yana ci gaba da hana jama'a bacci da idanunsa biyu a rufe a wasu sassan Najeriya, duk wadda matakan da mahukunta ke cewa suna ɗauka. A jiya Lahadi an yi wata arangama tsakanin 'yan bindiga da 'yan sa kai a garin Gwaranyo na jihar Sokoto, inda aka kashe 'yan sa kan guda huɗu da wasu 'yan bindiga da ba a san adadinsu ba. Baya ga wani hari a yankin Wurno wanda ya sanadin mutuwar mutum huɗu. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya aiko mana da wannan rahoto.
Yankin Gwaranyo yana a gabacin Sokoto, yankin da ya jima yana fama da matsalolin 'yan bindiga. A kwanan nan ma 'yan bindiga sun hallaka mutane da dama a garuruwan Giyawa, Sabon Garin Dole, Boye Kai da sauran garuruwan na Gwaranyo, abin da har zuƙa matasan yankunan ɗaukar matakan kare garuruwansu daga barazanar ta 'yan bindiga. Kantoman ƙaramar hukumar Kabiru Shehu ya tabbatar da cewa tura ta fara kaiwa bango ga yadda 'yan bindigar ke haddabar jama'ar yankunan.
Tsakaninmu da dabar barayin nan babu kilomita guda tsakaninmu da su. Ƙasa in za a taka a tahi ya a wuce tahiyar minti 30 a isko inda suke. Yau ɗin nan al'ummar gari Giyawa da sauran garuruwa sun husata, sun tahi haccan sun isko su. An yi ɗauki ba daɗi nan, an kashe mana mutum biyu cikin garin Giyawa, an raunata wasu. Nan garin Nasara da su ma an kashe musu mutum biyu. Su ma waɗannan miyagun mutane su ma an samu sa'a an kashe wasu daga cikinsu, wanda ba mu da tabbacin abin da aka kashe musu.
Gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu Sokoto, a wata ziyarar jaje da ya kai wa jama'ar yankunan akan ta'addancin da suke fuskanta, ya ce suna ɗaukar matakai na magance matsalolin, har ya ba su tallafin kayayyaki domin rage raɗaɗin wahalhalun da suka shiga.
A gefen gwamnati muna nan muna iyakacin ƙoƙarin kuma da yadda Ubangiji tare da haɗin gwiwa na jami'an tsaro, insha Allah ba daɗewa ba za mu kai ƙarshen wannan ta'addanci.
A yayin da al'ummomin ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo suka soma yin kukan kura domin tunkara 'yan bindiga, su kuma al'ummomin ƙaramar hukumar mulkin Wurno duk a gabacin Sokoto a iya cewa tsugunne bata ƙare musu ba, domin ko bayan hare-haren da suka fuskanta a kwanakin baya, Lahadin wannan mako ma sun ɗauki bakuncin 'yan bindiga.
Suna Shehu Abubakar Barayi Zaki. Abin da yake faruwa, bayan sallar isha kawai sai muka ji halbi. Muka ji halbi kuma halbin cikin hilin inda muke kasuwanci. Sai muka haɗa cikin shago. Muka laɓe, suna ta harbe suna harbe mutane. Daga kawai sun ga sun kalle ka suka gani da ni da wani yaro. Wallahi ya kai suka zaɓi bindiga, ya kama ya harbe ni sau ɗaya, arba sau biyu, har sau huɗu. Ni ga ƙawa na duk ƙawa na da ƙawa da harbi da aka ƙawa ta ƙawa ta za ka ciwo ya mai yawa. Ya ce wanga mun kashe shi. Sai ya toga wanga yaro ya ce shi ma wannan za mu kashe shi. Shege kafiri. Shi ma ya sabin ni ga harbe ga garba ka kai shi. Shi ma a sai ta ci waje.
Shehu Abubakar Barai Zaki ɗaya ne daga cikin mutane biyar da ke karɓar magani a asibiti sanadiyar harbin da 'yan bindiga suka yi musu lokacin da mutane huɗu suka riga mu gidan gaskiya. Kantoma karamar hukumar mulkin Tawurno Kabiru Hali ya ce tuni an yi jana'izar mutane huɗu da suka riga mu gidan gaskiya.
Hakika barayi sun shiga karamar hukuma ta cikin ƙauyen Barazaki, sun kashe mutum huɗu, Sannan sun jikkata mutum biyar, kuma sun kuma wani ɓangare sun halbi namiji guda a Nasarawa, duk cikin karamar hukumar mulki tana ta Wurno. Kuma mun je Bara Zaki tare da sojoji da 'yan sanda da vigilante group, mun yi zana'izar mutum huɗu.
Duk waɗannan matsalolin suna faruwa ne lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya da ma gwamnatocin jihohi ke cewa suna ɗaukar matakan magance ayyukan 'yan bindigar, duk da yake har yanzu jama'ar garuruwa da dama ba su gani a ƙasa ba. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad Nasir da wannan rahoto. Bari mu sake leƙa jamhuriyar Nijar, inda 'yar jaridar nan mai fafutuka ta hanyar yanar gizo Samira Sabou da ta yi ɓatan dabo a ƙarshen watan Satumba ta bayyana a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Makusanta Malama Samira sun shafe mako ɗaya a cikin zaman zulumi sakamakon rashin sanin inda aka shiga da ita, balantana a san halin da take ciki kafin ƙarshen mako, inda wato bayan da 'yan sandan farin kaya suka kama ta. Wakilin Muryar Amurka a Yamai, Sulaiman Mumuni Barma, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Abin tuni, a yammacin Asabar 30 ga watan Satumban 2023 ne wasu mutane sanye da kayan farar hula suka afka gidan Samira Sabou, inda suka yi awon gaba da ita ba tare da sanin takamaiman wurin da suka nufa da ita ba. Kuma yunkurin da makusantanta suka yi a ranakun farkon faruwar abin ba su gano inda take ba. Hankali ya ƙara tashi bayan da 'yan sandan farin kaya suka sanar cewa ba su suka cafke 'yar jaridar ba. Kwatsam sai kuma aka ji labarin an gabatar da ita a ofishin 'yan sandan feji a ƙarshen mako, abin da ya sa danginta suka garzaya domin duba halin da take ciki. Abdulkader Nuhu shine mijin Samira Sabou.
Yara Asabar muka ji labari tana nan hannun 'yan sanda da ake ce ma PJ, Police Judiciaire. Yanzu yau da sahe mun samu da yaro da mamata, mun samu mun ganta, mun yi magana da ita. Ka san mutum da kama yayi wajen kwana 8 aje, baka san inda kake ba, an maka fuska, an kai ka wurin da baka sani ba, mutum sa maka magana baka san ko menene ba. Kenan dole ne mu ma kam hankalin mu ya tashi ne da muka ganta yanzu dai gaskiya abun ya dan kwanta.
Kawo yanzu ba a san zahirin dalilin kama wannan mata ba, balantana a san abubuwan da ake zargin ta aikata.
Ka san tambayoyi ne, just abu ne da ake tambayar ka cikin salular ka, paske salula ta ya kace da ita ake maka tambaya ka wanga me yake ciki, menene. To kenan mu har yanzu dai ba mu iya gashi gashi abin da ake tuhumun ta bisa shi.
Ƙungiyoyin kare hakkin 'yan jarida a nan cikin gida sun bayyana damuwa matuƙa dangane da abin da ya faru da 'yar jarida Samira Sabou, ganin yadda lamarin ya wakana cikin wani yanayin da ya saɓa wa doka. Kasancewar an sami tabbacin tana hannun hukumomi, ana iya cewa hankali ya ɗan kwanta. Suleiman Umaru Bura shine sakataren watsa labaran gamayyar ƙungiyoyin kare hakkin 'yan jarida ta Maison de la Presse.
Mutumin da aka ce an ɗauke shi wajen kwana 8 ba a san ba inda yake, kuma bayan an yi kiraye-kiraye yau aka ce an san inda yake, ma'ana tana wajen hukuma ta 'yan sanda da ake cewa peji, kenan sai a ce yanzu hankali ya fara kwantawa. Kuma mai kare ta, lauyanta ya je gurinta.
Tun a washe garin ɓacewar 'yar jarida Samira Sabo, bugo da ƙari shugabar ƙungiyar ABCA ta masu fafutuka ta yanar gizo, ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa RSF da Amnesty International suka shiga bin diddigi don ganin cewa ba a ci zarafinta ba, sakamakon lura da yadda a baya ta ruwaito a shafinta na Facebook cewa wasu mutane na yi mata barazana saboda labaran da take wallafawa ko kuma sukar da take yi akan wasu abubuwan da take ganin sun saɓa wa doka. Kawo yanzu ba wani bayani a hukunce game da kama wannan mata, sai dai ƙungiyar kare hakkin 'yan jarida ta RSF ta buƙaci a gaggauta sakinta ta koma kan aiki ba tare da wani sharaɗi ba. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mumuni Barma da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam. A makon da ya gabata ne dai hukumar da ke bada lasisi na kafa jami'o'i a Najeriya ta baiwa gwamnatin jihar Neja lasisin jami'a na ilimi, matakin da kuma aka fara tun kusan shekaru 10 da suka gabata. A wani biki na miƙa takardar Sabuwar jami'an ga gwamnan jihar Niger Umar Bago, makaddacin babban sakatare a hukumar NUC da ke kula da jami'o'i a Najeriya, Mr. Chris Mai Yaƙi, ya bayyana cewa jami'ar ta jihar Niger ita ce jami'a ta 270 da ake da su a Najeriya. Haka kuma ita ce jami'a mallakar jiha ta 63. Jami'ar dai idan ta fara aiki gadan-gadan za ta fara ba da takardar shaidar digiri kuma takardar shaidar NCE ta ɓangaren ilimi domin yayewa da kuma horar da malamai. To koya kafa sabbin jami'o'i a Najeriya zai taimaka wajen inganta ilimi a Najeriya? Tambayan kenan da newa Dr. Bashir Yankuzo, wani malamin lissafi a jami'ar kimiyya da fasaha da ke Minna ta jihar Niger.
Alhamdulillah, dangane da ƙarin jami'o'i wato a ƙasar mu Najeriya, zan iya cewa abu ne da yake da harshe biyu. Ma iya cewa ta ɓangare guda abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Me yasa ya zama abu mai kyau? Saboda idan muka kalli waɗanda suke wato kammala sakandare kuma suke buƙatar shiga jami'o'i, ƙididdiga na statistics ya nuna cewa ƙasa da wato ainihin kashi 16 ne suke samun daman wato wucewa wato su shiga jami'a tattar da sun gama makaranta. To kusan cikin kashi 4 ko kashi 5 in ka kasa, to kashi 1 ne bisa 5 ko kashi 1 bisa 4 na wanda suke gama wato ainihin sakandare suke samun shiga jami'a. Kuma suna son shiga jami'a, shi yasa sukan je su rubuta JAMB. Ashe inda akwai dama ko kafa da za a ɗauke su, to za su iya ƙara karatun su. In ka je dukkan jami'o'i haka zo magana admission, haka za ka gani da dama waɗanda ba za su samu shiga ba, saboda ashe in za a yi jami'a domin a ɗauki waɗannan ɗalibai su samu wato ƙwarewar karatu, za mu iya cewa wannan alkhairi ne, ba matsala ba ne, kuma zai iya taimaka ma wato ainihin a wannan ƙasa domin a ƙara wato tarbiyyantar da ɗaliban nan su zama abin amfani ga wannan ƙasa tamu. Sannan ta ɓangare na biyu kuma ma iya cewa to in za a yi jami'o'in da buƙatan kallon wani irin matsala ne wannan jami'a za ta warware. Kamar misali jihar Niger, alhamdulillahi da samun wato ainihin jami'a da ake cewa University of Education misali, amma ni bayanan da ke tare da ni shine ai akwai wanda ita gwamnatin tarayya take bukatan yi wato a Kwantagora, wanda ita ma University of Education ne, ga kuma wata yanzu wanda shi mai girma gwamna ya riga ya ba da ya nemo NUC ita ma ta ba da dama a yi. Ni tunani na da za a yi University of Agriculture ne, ko University of Agriculture ko kuma University of abin da ya shafi mining, domin wannan jiha akwai bukatan wato amfana da abin da Allah ta'ala ya zuba a wannan jiha na tattalin arziki wanda zai bunƙasa, kamar harkar gona, harkar noma. To kuma tunda babu University of Agriculture misali a wannan jiha, to ina tunanin da ire-iren waɗannan specialized university din ma akai ƙoƙarin a samu guda ɗaya ta zama cewa University of Agriculture na ma iya samu University of Education, muna da Federal University of Technology Minna. Wannan zai iya wato ainihin wato za a yi jami'ar a kalli wani irin wato ainihin gudunmuwa za ta bayar wurin bunƙasa da ci gaban wannan jiha da ake ciki. Sannan abu na gaba kuma, yawan jami'o'i babu kayan aiki, yawan jami'o'i babu ƙwararrun malamai, yawan jami'o'i babu wato ainihin taimaka musu wurin research ko bincike. Wannan shi ma sai zama cewa to yawan su bai tasiri ba kenan. Domin samun jami'a, daga cikin manya-manyan ayyukan jami'a shine ta zama wato ainihin tana bincike, wato research. Wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske akan haifar da jami'a ingantatta a cikin al'umma. To matsalar da akan samu shine jami'o'in ta ina wato ainihin ta ya za a riƙe su ya zama sun samu ƙwararrun kayayyakin aiki, sun samu ƙwararrun malamai, kuma jami'a ta wato biya bukatun da ake buƙata. Wannan shine kaɗai abin da zan iya cewa, amma ba haka ba, na'am, samun jami'o'i wannan ba aibi ba ne kuma abin alkhairi ne, amma jami'o'in ya zama cewa suna da kayan aiki da ƙwararru, kuma an kafa su domin wato ainihin la'akari da irin buƙatar da ake da ita a wanda da aka kafa din.
To yanzu haka dai bayan ƙoƙarin da gwamnatocin jihohi ke yi na samar da jami'o'i a ƙasar, haka kuma gwamnatocin jihohin sun dukufa wajen bunƙasa ilimin firamare da kuma na sakandare, kamar da gwamnan jihar Bauchi Alhaji Bala Muhammad ya bayyana wa 'yan jaridu a jihar ta Bauchi.
Abubuwa ne suke taɓarɓarewa harkan ilimi a jihar Bauchi, musamman ma a mataki na farko na firamare, wanda ya kasance ga mu da ɗimbin malamai a gidayance a makarantunmu, kuma ka je makarantun a zahiri babu. Kuma muna kashe kuɗi masu ɗimbin yawan wajen gina sabbin makarantu da kuma gyara tsofin, amma kullum makarantun ma taɓarɓarewa suke yi, kuma wayansu lungunan ma ba a gyara makarantun ba, ba a kawo mana ma labaran su cewa ga sunan ba su da kyau ba, har wayansu ma a cikin gari. Abin ya zama abin takaici ƙwarai da gaske. Muna da Wanda na ga babu haɗin kai tsakanin hukumar nan na SUBEB da kuma Teacher Service Commission da ƙananan hukumomi da kuma kansu sakatarorin ilimi a kowane ƙaramin hukuma da kuma kwamishina da sauransu. Saboda haka ne na kira wannan mitin, muka tattauna, muka samu matsalolin. Mun samu cewa akwai ambaliyan malaman bogi a kowane ƙaramin hukuma, wanda wayan yawancinsu ma iyalanmu ne mu 'yan siyasa da sauransu wanda aka sa su a baya, ba na 'yan siyasan ba, wanda ake biyan su. Wasu ma suna zaune a Abuja, wayan suna Lagos, wayan suna Kano, amma sai a ce kawai ana biyan su kuɗin koyarwa a matsayin malaman makaranta kawai saboda alfarma. To wannan alfarman gaskiya ba zai ba, saboda talakan jihar Bauchi yana shan wahala. Babu makaranta, babu malaman makaranta, kuma babu ilimin. Saboda haka malaman ma wanda suka rage, wayansu ma suna a caba a gari da sauransu, babu mai sa idanu. Su kansu wanda ya kamata su sa idanu kamar ba su da ƙarfin gwiwa. Shi yasa muka haɗa kai, muka tattauna, kuma muka yi kwamiti mai ƙarfi a ƙarƙashin deputy na, wanda zai haɗa da kwamishinan ilimi na musamman da kuma na manyan makarantu.
To masu sauraro, a madadin wakilinmu Abdulwahab Muhammad daga Bauchi da kuma bakon namu Dr. Bashir Yankuzo, sai kuma jami'ar da ta ba da umarnin daidaita shirin, Jody Leather Gresham, naku abin yi ke ci a huta lafiya, sai wani makon.
Ba da tangarɗa ba kan.
Ta gaida Babangida Jibrin, yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo wato saƙonni da ka aiko mana ta hanyar imel.
Sakonmu na farko ya fito ne daga Rilwano Ibrahim London Kufa daga jihar Adamawa. Ya ce faɗan da ya ɓarke tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa ba sabon abu ba ne, sai dai a wannan karon su ma Falasɗinawa sun nuna cewa tura ce ta kai musu bango. Allah ya ba su ikon sasantawa, ya kuma ba da zaman lafiya. Sai saƙon Sani Muhammad Chindo, unguwar Karofin Madaki a jihar Bauchin Najeriya. Ya ce a gaskiya nuna halin ko in kula da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ke yi akan matsanancin kuncin rayuwa da al'ummar ƙasar ke fama da shi abin Allah wade ne. Muna kira ga gwamnatin da ta lalubo hanyoyi da al'umma za su sami sa'ida kafin wankin hula ya kai ta dare. Sai saƙon Abubakar Kawo Girgir ya ce salam, shigar da kayan abinci a jamhuriyar Nijar daga ƙasashen ƙetare abin murna ne sosai, domin dai harka ba ta gudanuwa sai da cimaka. Saboda haka muna fatan wannan zai ci gaba da faruwa domin yawaitar kayan abinci a faɗin ƙasar. Sai kuma saƙon haɗin gwiwa daga Sanusi Maɗatai da Magaram da Isuhu Makeri Maɗatai da Iliyasu Yakubu Digawa da Yakubu Mai Aski Badaraka da Haɗabi Mai Kwamfuta Mai Yamma. Suka ce ku faɗa wa 'yan kasuwarmu na jamhuriyar Nijar cewa tun da gwamnati ta rage musu kuɗin harajin da take tatsa daga aljihunsu, to su ma su dubi girman Allah da manzansa su rage mana kuɗin kayan abinci daidai da yadda talaka zai iya saya cikin sauƙi ba tare da takura ba.
Tuma Dalla, da wannan ne kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
A yau Litinin jiragen yaƙin Isra'ila sun dirama yankin zirin Gaza da hare-hare ta sama, yayin da sojan ƙasar suka ce sun tattaro ayarin sojojin kata kwana a shirye-shiryen fafatawa a mai da martani ga harin bazata da Hamas ta kai wa Isra'ilan. Haka zalika, a yau Litinin ne ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a bayanan sirri da take fitarwa a kullum kan mamayar Rasha a Ukraine cewa mamayar da ta yi wa Ukraine ɗin ta sa Rasha zama saniyar ware, lamarin da ya tilasta mata sauya akalar tsare-tsaren hulɗarta da ƙasashen ƙetare, inda ta kulla ƙawance da abokan hulɗa da a da baya bata mai da hankali a kansu sosai ba a hulɗar jakadanci, tattalin arziki da tallafin soji. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce mutanen da ke fama da matsalar ƙwaƙwalwa a duniya na fuskantar nuna wariya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta faɗa cikin wata sanarwa cewa bai kamata matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa ta zama dalilin da zai sa a hana masu lalurar hakkin suna bil'adama ba, ko a ware su wajen ɗaukar wani mataki da ya shafi lafiyar su. A yanzu jiragen sama sun yi nasarar sauka domin ceto mutane a yankin arewa maso gabashin Indiya bayan da wani dam mai shekaru 6 ya tsage a yayin wani mamakon ruwan sama a makon jiya.
Ruwan sama mai ƙarfin gaske ya mamaye wani wuri mai tsaunin ƙanƙara, ya kuma tafi da gadoji da gidaje, lamarin da ya haddasa da dubban mutane tserewa daga gidajensu.
To masu sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan la'asariya, sai kuma idan Allah ya kai mu a shirinmu na dare za a je mu ɗauke da wani sabon shiri. Yanzu a madadin Hauwa Sharif da ta taya ni gabatar da shirin, da kuma Julie Gresham da ta haɗa shirin ta bada umarni, da ba injiniyanmu na wannan lokaci Mr. David. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, a huta lafiya, amma a dakaci shirin yau da gobe, shirin matasa.